Cewa ya ɗana, ni annabin Allah ne, ka zo zan tsere da kai. Ce ya babana, wancan dutsen nan zai tsere da ashe kun face ta sama. Duk daga inda ka to sai ta kusan taɓo gajimare kumfas. Sai ɗan yake ganin cewa dutse ne zai hau ga mata takala na, ashe kumfa ce. Ba za ka tsira ba. Ce baba, zan tsira. Ka ji ba, shi ɗansa ne na kuma aka jarrabar da tsananin san ɗan shi annabi Nuhu. Kuma annabi Nuhu yana cikin manyan annaban Allah, ulul azami minar rusuli. Amma duk da wannan, shi yasa shi Allah in baka bi shi ba kawai magana ta gare. Kaga dai ban annabi ne, amma wannan dan cikin sa ne yana son sa ma Allah ya ce kakka kuma cewa ɗanka ne, ba a cikin ahalinka, kana annabi yana kafiri, ina ruwanka da shi? Ba a haɗa ruwa da wuta a ƙwarya ɗaya su zauna, ko zai yi? Ka san ana ɗauko kwandale nan garaushi akan sa ruwa a kwano, sashi kai kallon faɗa cikin za ka ji ta kashe shi, ko ba haka bane? Sai ya ce ni ga abin da ita fa a guje su kuma sai ya shige cikin kumba, shi kenan sai tashin alƙiyama. Kaga ya mutu.